بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Larba 18 ga 17 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1444, wanda ya daidai da 14 ga watan tara, miladiya Annabi Isa alaihi salam shekara 2022, inda muke karatun ci gaba da karatun littafin Sunan Abi Dawuda da kuma littafin Usulul Wilayati na Mujaddidi Shehu Usmanu a nan zawiyar ɗariƙar Ƙadiriya da ke Ƙofar Atiku. Za mu tashi hadisi na 50, babun firrajuli yastaku bi siwaki ghairihi. Babi kenan mai muna bayani akan mutum wanda zai yi asawaki da na wani. Shin idan mutum na asawaki, shi ya halatta wani shi goge baki ne da shi ko bai halitta ba? Shine mallan ya kulla babi akan wannan. حدثنا محمد بن عيسى حدثنا عنبسة بن عبد الواحد عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستن وعنده رجلان، أحدهما أكبر من الآخر، فأوحي إليه في فضل السواك أن كبر، أعط السواك أكبرهما. قال أحمد هو ابن حزم: قال لنا أبو سعيد هو ابن الأعرابي: هذا مما تفرد به أهل المدينة. والله يتي حدثنا محمد بن عيسى يا بام لاباري، ياتي حدثنا عنبسة بن عبد الواحد يا بام لاباري، عن هشام بن عروة دق هشام بن عروة، عن أبيه دق باباني عروة بن الزبير، عن عائشة دق أم المؤمنين عائشة الله قال متى يدى قالت تاتي: كان رسول الله، manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yastannu, shina aswaki, ma'ana shina goge baki ne da aswaki, yana asawaki, wai ma'ana yana cikin asawakin. Wa indahu rajulani, alhali gu ne kusa da shi akwai wasu mutum biyu, ahaduhuma akbaru min al-akhari, gudansu akbaru shine mahi shekaru min al-akhari daga guda. Waton Annabi sallallahu alaihi wasallama tace yana goge baki ne da asawaki, to tare da shi akwai mutum biyu kusa da shi, an ce kamar suna gehen hagu ne, ɗayan ya hi guda shekaru, ma'ana da babba da yaro kenan, ko ga babba shekaru da wanda bai kai shi ba da shekaru. Na'am. Fa uhiya ilaihi fi fadl siwaki, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai an kai mishi wahayi, wato kamar wahayi ilhamin sallallahu alaihi wasallama, an ka yi mishi wahayi nan da yake an ka kimsa mishi an kabbir fi fadl siwaki, ga fadlatayin asawaki. Wai nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yana wannan asawakin, alhali akwai wasu mutum biyu tare da shi, da babba da ƙarami. To kamar ga wani hadisi ya nuna kamar wanda kabi nai sallallahu alaihi wasallama shi an mahi karamcin shekaru daga wanda ka bi ma wannan. Duk gehen, ko dai ya zan gehen dama suke gaba ɗai, ko ya zama gehen hagu suke gaba ɗai. To Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tashi sai kamar yayi nuhin ya ba mai babban babban mai shekaru, sai an kai mai wahayi, sai an ka ce mai, ma'ana an kai mishi ilhami, wahayi ilhamin daga cikin nau'uka na wahayi, sai an ka kimsa mishi, an kai mai wahayi ga falala da daraja ta asawaki, kuma an ka ce ya fara ba wannan wanda abbabba shi fara ba shi. Na'am. Ai a'ad siwaka akbarahuma, Ka ba da asawaki ga akbarahuma, wanda an muhi shekarunsu, ka ba babban sannan ka ba ƙarami. Qala Ahmadu, Ahmadu ya ce, huwa ibn Hazm, Ahmadu ibn Hazm ya ce, qala lana Abu Sa'id, Abu Sa'id ya ce muna, huwa ibn al-Arabi, shine ibn al-Arabi, ya ce muna mallamin mu kenan, ya ce hadha mimma tafarrada bihi ahlul Madinati, wannan yana daga cikin hadisai wanda ahlul Madina suka kadaita da shi. A ma'ana ruwatu ne ahlul Madinati ne. Ana samun irin haka nan, ka samu isnadin hadisi waton dukkani ne basriyuna na ko madaniyuna na ko makkiyuna na ko kufiyuna na, duk ana samun haka nan. To wannan hadisi wato mutanen Madina sun haka ɗaya ta da shi, ma'ana sun ka ce to in ma dai ya zan daga cikin ruwatu ɗi ne ya zan duk ahlul Madinati ne, kuma waƙi bai nuna haka nan ba, don shi Muhammadu ibn Isa ba madani na ba. Amma dai kuma duk sahabban da sun karoto wannan hadisi da wannan siga, duk sahabban waɗanda annan na zamna cikin Madina, ba na kufiyuna na ba na basiriyuna na ba, ya ce to wannan shi ya haɗa kowa bisa ga a ce dukkanin ruwatu ɗinin madaniyuna na. Na'am. حدثنا إبراهيم بن موسى الرازي أخبرنا عيسى بن to wannan hadisi yana nuna mana halaccin wato idan ka goge baki, kana guga baki da asawaki, ka ba wani shi ma ya goge baki ne. Na'am. حدثنا إبراهيم بن موسى الرازي أخبرنا عيسى بن يونس عن مسعر عن المقدام بن شريح عن أبيه قال: قلت لعائشة: بأي شيء كان يبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته؟ قالت: بالسواك. حدثنا إبراهيم بن موسى يا بام لاباري الرازي قال أخبرنا عيسى بن يونس يا بام لاباري عن مسعر دق مسعر عن المقداد بن شريح دق مقداد بن شريح عن أبيه دق أباني شريح قال يا شي القالي شريح ya ce qultu, na ce li Aisha, ta ga sayyidatuna Aisha Ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha, bi ayyi shay'in, da wani abu ne, kana yabda'u rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance shina farawa, iza da khala baitahu, idan ya shiga daki, ya shigo gida ne. Idan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shigo cikin gida da waje, to da mi zai farawa? Daga cikin sunnoni na asawaki, idan ya shigo cikin gida, ya baro waje ya shigo cikin gida, to me abun harko wanda zai fara yi? Ƙala, sai ta ce bisuwaki, da asawaki. Wannan yana nuna muna a tun ɗaya daga cikin sifofi na unhanan asawaki, unhan aikatar da asawaki lokacin shiga gida da lokacin hita, duk suna nan zuwa insha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya shiga cikin gida, in ya haito da waje ko ya dawo da wurin tahiya, da duk ya shiga gida, abu na farko wanda zai farawa kahin ya fara wato magana da iyali ne bayan sallama sallallahu alaihi wasallama, to zai fara goge baki ne da asawaki tukuna. To sannan duk abin da zai yi na magana ko wani mu'amala da mata ne, sannan ya ci gaba sallallahu alaihi wasallama. To babu gasli siwaki, babi kenan mai bayani akan wanke asawaki. Shin asawaki ana wanke shi ko ba a wanke shi? Shin da ka to ɗauka ɗaya za kai ka goge bakinka, ko ba sai ka wanke ko ba sai ka wanke ba? In kana asawaki za ka ba wani, shin sai ya wanke su yi amfani da shi ko ba sai ya wanke ba? To wannan babi shi zai muna bayani. حدثنا محمد بن بشار حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري حدثنا عنبسة بن سعيد الكوفي الحاسب حدثني كثير عن عائشة أنها قالت: كان نبي الله صلى الله عليه وسلم يستاك فيعطيني السواك لأغسله، فأبدأ به فأستاك ثم أغسله وأدفعه إليه. Malla ya ce حدثنا محمد بن بشار ya ba mu labari قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري ya ba mu labari قال حدثنا عنبسة بن سعيد الكوفي الحاسب ya ba mu labari ya ce قال ya ce حدثني كثير, mallan Kasir ya ba mu labari, عن عائشة, daga sayyidatuna Aisha Ummul mu'minin radiyallahu ta'ala anha, annaha qalat, cewa ta ce, kana nabiyullahi, annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya saku shina yin asawaki. Sallallahu alaihi wasallama yana yin asawaki, ma'ana kowane lokaci shina ta yin asawaki, kowane lokaci.
Sallallahu alaihi wasallama shina aswaki. To fa yu'dini siwaka, sai shi bani wannan aswakin wanda yake goge baki ne da shi, sai ya miƙo mini shi, li aghsilahu, domin in wanke mihi shi sallallahu alaihi wasallama. In ma dai in ya ƙare shi miƙo mini don in wanke shi aji abi ne, ko a'a in yana riƙe da shi yana son ya goge baki ne zai miƙo mini, sai ya miƙo mini don in wanke mishi in bashi ya ci gaba da asawaki da shi, ko ya aje bayan ya ƙare. Ya ce fayo nisuwa ka sai shi miƙo mini asawakin nan wanda ya goge baki da shi, la'arsilahu, domin in wanke mishi shi sallallahu alaihi wasallama, in ma dai in zai ko in ya ƙare. To fa abda'u bihi, ni ka in ya miƙo mini sallallahu alaihi wasallama, ta ce fa abda'u bihi, sai in fara goge bakina da asawakin nan don neman albarka da kufan miyon bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan su sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama haka suke. Duk wata dama wadda sun ka samu ta tabarruki da wani asari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su wasa, sun kasance suna yaso sun majinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi kaki, to lalle ba su yadda kakin shugaba ya faɗi ƙasa, sai an yi waso so kowa ya yi goggoriyo, kowa ya samu abin da ya samu na kakin majinan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya goga majiki ne tabarrukan bihi sallallahu alaihi wasallama. To haka miyan manzon Allah, haka zufan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har suna turare da shi, ma'ana suna samu turaren shi don turaren su ya ƙara tashin kamshi da zufan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi annabi sallallahu alaihi wasallama dukkani ne albarka ne, komi na annabi sallallahu alaihi wasallama albarka ne. Can za mu ji mun gabato wadda ta shanye hitsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za a kai ga wanda ya shanye jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yawa annabi ƙaho sallallahu alaihi wasallama ya shanye jinin. To haka su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke, ba wai shi albarka annabi shi kai ne albarkarta, ba wai zuwa ta iske ba, sai dai ta hita da gare shi sallallahu alaihi wasallama. Allah shi ba mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To tace ni idan ya miƙo mini zai goge baki ne, da ya miƙo mini asawaki ne, idan ya ƙare ya miƙo min in wanke mishi, to ni ba zan yadda in wanke kai tsaye ba, sai na fara goge baki na da aswakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don in samu albarka. Ko in ya miƙo mini in zai yin asawakin, to ba zan wanken ba, sai na fara gogewa da shi nashi ɗin, sannan in wanke in miƙa mishi sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Yace summa aksulhu, sannan in wanke shi, wa adfa'uhu, in tunkuɗa shi ilaihi, zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallama. Bayan na goge baki na, sannan in wanke mishi, sannan in miƙa mai sallallahu alaihi wasallama. Na'am. To babu siwaki, babi kenan mayan bayani akan cewa asawaki min alfidrati, wato shina daga sunna annabi sallallahu alaihi wasallama, wato abubuwa na sunna na fidira waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya nemi bayi da su kula da su, sunnoni na annabawa, waɗanda su a sunnoni na annabawa guda 10 waɗanda ake son mutum ya kula da su, mutum kowane musulmi ana son ya kula da su, saboda suna daga cikin abubuwan da ka kula da tsafta ta mutum, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annazafatu min al-imani. To waɗannan tsafta tana daga cikin cika da imanin mutum. To waɗannan abubuwa guda 10 waɗanda za mu ƙidayo, to abubuwa ne waɗanda suke su ne na fiɗira, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salamu da su guda 10 waɗanda ya cika su. Wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hori Annabi Ibrahim alaihi salamu matsayin jarrabawa da wasu abubuwa guda 10 masu nauyi waɗanda ɗan adam bai saba da aikata su ba, ga ɗabi'a ta ɗan adam bai saba da aikata su ba, in abin a ƙyale shi ne yana iya yin saboda fiɗira ce, amma bai saba da aikata su ba. Annabi Ibrahim alaihi salam Allah ya umarce shi da su, sai ya aikata su, ya cika su tare da tsananin wahalar su da wayarsu, saboda mutane ba saba da su ba wannan lokaci, ya cika su. To da ya cika su, qala inni ja'iluka lin-nasi imama.
Wato ya cika muqamatu ɗine na imani da cikar waɗannan abubuwa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi da su. Allah ya sanya shi shugaba, jagora, abin koyi, waɗanda har an umarce mu, mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, da mu yi koyi da shi. حدثنا يحيى بن معين حدثنا وكيع عن زكريا بن أبي زائدة عن مصعب بن شيبة عن طلق بن حبيب عن ابن الزبير عن عائشة قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عشر من الفطرة: قص الشارب وإعفاء اللحية والسواك والاستنشاق بالماء وقص الأظفار وغسل البراجم ونتف الإبط وحلق العانة وانتقاص الماء، يعني الاستنجاء بالماء. قال زكريا: قال مصعب: ونسيت العاشرة إلا أن تكون المضمضة. Malla ya ce حدثنا يحيى بن معين، Yahya ibn Ma'in ya ba mu labari. قال حدثنا وكيع، Waki'u ya ba mu labari, عن زكريا بن أبي زائدة، shi ku Waki'u ya karɓo daga Zakariya ɗan Abu Za'idata, an Mus'ab ibn Shaybata, daga Mus'ab ɗan Shaybatu, an Talq ibn Habibin, daga Dalqu ɗan Habibu, an Ibn Zubairi, daga Sayyidina Abdullah ibn Zubair, an Aishata, daga Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Qalat, ta ce, qala Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, asharun min alfitrati, abubuwa guda 10, min alfitrati, suna daga cikar sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma sunnoni na annabawa waɗanda sun ka gaje su daga uban annabawa Sayyidina Ibrahim alaihi salam, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi da su. Ko fidira dai, fitratullahi allati fadaran nasu alaiha. Wai abubuwa ne guda 10 waɗanda Allah ya talitta, ya ƙaga talittan mutane a kansu, sun zama fidira, kamar ɗabi'a ta ɗan adam mai cikakkiyar talitta ta adamiya ko insaniya, ya zan lalle yana da waɗannan abubuwa. Na'am. Na farko, qassu sharibi, saisaye gashin baki. Wannan dai gashin baki, wato ya zan duk lokacin da ya taso yayi yawa, to ka saisaye shi, ma'ana ka rage shi. Sun ka ce dai musamman kowan ga wanda ka jiɗowa cikin ƙasan leɓu, wanda ka saukowa haka, mutum ya saisaye shi, ya kakkace shi, ya saisaye shi sama, ba aske shi ba. Shi gashin baki ba aske shi a sunna ba, rage shi, a kakkace shi da almakashi da miƙassu. Ai kaga almakashi bai aski, taqsisi ya kai, to sai ka sa almakashi sai ha kakkace. Aske shi da reza ko aska ba shine sunna ba, sai saye shi akai. To na farko kenan. Wa ifa'ul lihiyati, da cika gemanya, ya zan ka cika ta har ta sako. Akwai waɗanda talittar su haka nan na, akwai waɗanda kuma talittar su ba haka nan na ba. To daga cikin cikar sunna ga gemanya, to mutum ya cika ta har ta sako. Wannan dukkanin malamai sun ta akan cewa aske geme ba shi halatta, in dai ba Imamu Shafi'i ya ce makaruhi ne aske geme, amma dukkanin malaman almazahibul arba'a sun ta akan cewa haramun na mutum ya aske geme ne, ba shi halatta, sai in ba Imamu Shafi'i ba ya ce a wannan makaruhi ne. Wasu waku da yin asawaki, shi ma yana daga cikin sunna ta annabawa. Mutum ya zan yana da asawaki wanda yake unhwani da shi, yake goge baki ne duk lokacin da an ka sunnantar da yin asawaki. Wal istinshaqu, da kuma shaƙa ruwa, wato mutum ya shaƙa ruwa, ka shaƙa ruwa ka hace, domin duk wasu abubuwa na ƙazamta waɗanda a cikin hancinka sai su hito. Saboda in akwai ƙazamta cikin hancinka, idan kana numfashi cikin mutane, to numfashin nan yana hitowa da wari na ƙazamtar da a cikin hancinka. Ko kai baka ji, wani na ji. Amma ai ko kai wata ran kana jin in baka da lahiya ko wani abu, majinar da a cikin hancinka in ta ruɓa, kana jin in ka sha, in kana jin tana wari in kana sheɗa. To haka nan mutane ka ji. Wa qassul azfari, da kakkace akai hinne, shi ma yana daga cikin fidira, yana daga cikin sunna ta annabawa, kuma wadda ake son mutane su sunnantu da ita. Ɗebe aka yi fa, ya zan duk lokacin da aka yi ka ta hito, to ka yi ƙoƙari ka sa abu ka yanke ta, ka kace ta. Wannan yana daga cikin su cika sunna. Ba a son mutum ya bar aka yi ta ta yi zaro-zaro. An ce har cikin ta daɗe ta daɗe, to kakka yadda ta wuce kwana 40. Kila akwai uzuri, kila ko na rashin lafiya ko ɗauko hankali ko abin da ya kama da haka nan, To ba a son ta wuce kwana 40 baka cire akaifa ba. Sannan sun ka ce da yawa mallamai sun yi ta ɗumumuwa akan ya ya kamata a kace akaifa. Wasu sun ka ce a fara cire hannun a manuni wanga na hannun dama, sannan na tsakiya, sannan hinsaru, sannan binsaru, sannan ka cire na babban harce. Shi kuma na hagu ka fara cirewa da ƙarami, sannan mai bi mishi, sannan mai bi mishi, sannan mai bi mishi, sannan babban harce. Wasu ka ce a'a, in ka fara da wannan manuni na hannun dama sai ka biyo layi haka kawo ga ƙaramin harce na dama, sai ka koma ɗaukowa da ƙaramin harce na hagu, sannan mai bi mai, sannan na tsakiya, sannan manuni, sannan babban harce na hagu, sannan babban harce na dama. Wai ka fara da dama ka ƙare da dama. Amma dai mallamai sun ce duk waɗannan abubuwa ne kawai na mallamai, babu abin da ya tabbata na sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama ga haka. Don haka Imamu Suyuti ya yi wannan bayani, Ibnu Hajar al-Asqalani da su Ibnu Daqiq al-Eid duk sun yi wannan bayani. Babu abin da ya tabbata na sunna na kaifiya tabbatatta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama na sifa ta yadda zaka cire akaifa. Kawai dai abin da an ka ce ka cire, sannan kakka bar ta zaro zaro, kamar yadda irin ɗabi'un da aka yanzu mata kai hamma da maza, sai mutum ya zamna da akaifa yana tashabbuhi da dabba. Allah subhanahu wataala ya ce wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimma khalaqna tafdila. Allah ya ce mun girmama dan adam, mun darajanta shi, sannan ƙarshe ya ce mun hihita shi, mun ba shi daraja ƙari bisa ga zayyawa daga cikin abubuwa waɗanda mun ka talatta masu yawa. Allah ya hihita ɗan adam. To sai ka to kana koyi da dabba, kana bara aka haka tana tsawo. Wannan aiki ne na dabbanci, koyi da Yahuda da Nasara. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Na haka dai cire aka yana daga cikin sunna. Abin ya wuce ma mata yanzu har da maza, wai sai ka ga namiji ya bar akaiwa ko dai ta ƙaramin farce ko ta wani farce, ko ku ya cire ta dama ya bar ta hagu. To duk wannan tashabbuhi ne da anna, tashabbuhi da kahirai, ba shi ki baya da kyau. Saba mu sunna Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, sannan mai da kanka baya ne kana tashabbuhi da dabbobi, don dabbobi su ka bira akai hunnunsu. Kana ganin duk da waɗanda ka harka da ta'ammuli da dabbobi suna kula da su, in lokaci ya kana ganin an kama dabba an cire mata akaiwa. Eh, masu wasa da damisa ko masu wasa da zaki, sai haka an kama kafarta an yi dubara an cire mata wannan akaihwar. To balle kai mutum, duk da dabba yan abu yawa sai an cire mata. Kana ganin shanu, masu kula da shanu ana cire musu kohoto, masu kula da dawakai suna cire musu, suna yanke musu kohoto. Amma kai kana mutum mai daraja mai girma wanda Allah ya talata kuma musulmi wanda Allah ya wa ni'ima da musulunci, yabba babban manzo sallallahu alaihi wasallam babban abin koyi, amma ka to kana tashabbuhi da anna, kana tashabbuhi da dabbobi, ka mai da kanka baya. Don haka sai mu yi ƙoƙari mu kauce ma waɗannan miyagun ɗabi'o'i na barin akaifa, ba ta da kyau. Allah subhanahu wataala shi kare mu, shi ba mu ikon koyi da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wa qasul asfar wa qasul barajimi, da kace da wanke albarajimi, kanu na gaban horutta waɗanga abin da asalin barajimu, waɗannan barajimu, albarajimu nan wurin ga waɗannan gaɓoɓin su ake kira albarajimu, su ne asalinsu. Amma dai nan abin da ake nuhi ga hadisi, duk wata kwana, duk wani lungu inda ka aji datti cikin jikin mutum ka wanke shi. Don haka da nan shi yasa an ka ce in za ka yi arwalla, yana daga cikin wajibban arwalla ka caccehe faruttanka tsakanin ga, saboda datti wanda ka zama ciki. Haka nan kuma malallakon nan ka kamar irin nan da ƙarƙashin wuyanka da bayan kunnuwanka da ciki, duk ka sa abu ka wanke ka goge, da tsakankanin ƙafafunka da tsakankanin guwayyunka, duk inda wata mallakuwa take inda ka iya aje dauɗa in ka yi zuha, dauɗa ta taru wurin na hawari ya hito wurin nan, to an kore ka da ka wanke shi. Yana daga cikin cika tsabtata mutum. Wannan dai yana ƙara nuna mana na cewa shi mutum wanda an musulmi mumini ko shi abin da ake so a gane shi tsatsatsab. Wannan jikinka kenan, balle tuhayenka, balle tuhahi da kana iya kin wanke jikinka sa tuhahi masu haske. To duk da jikin an yi tsaye an ce ka wanke shi, Sannan duk wani wuri inda adda wani abu wanda adda datti, ana son ka yi ƙoƙari ka wanke shi saboda cikar tsafta. Wani su ake kira albarajim. Su kuma nan tsakanin wannan gwiwa da wannan gwiwa ana ce musu almarajim bilmimi. Na'am. Wa natful ibdi, da hige gashin hamatta, shi ko shine sunna saboda rashin tafshi ne, ka sai ka sa hannunka ka hihige shi, ka hihige shi shine sunna. Aske shi da aska to shi ba shine sunna ba, abin da as sunna ka hige shi. Sun ce wato liman ya qawa ala zalika, ga wanda ka iya da kuma yanayi na gashi, don akwai wanda gaskiya gashi ne ƙarhi gare shi, ƙarshen ta kila in yi hizga ya jawo kila sai jini ya hito, ko kuma kila ya samu wani rauni ko abin da ya kama da haka nan, to shi wannan babu komi shi sa abu shi aski. Ko sun ka ce ma shi na yin unhwani da wani abu wanda an kai tanadi wanda ka gudda gashi, kamar mai ko hodan nan ta aski, duk sun ce ana yin unhwani da wani abu wanda ba higewa ba kuma ba askewa ba. In dai har higewa ba ta yi ba, to duk abin da ka samu ki ne yayi, tunda higewa ita as sunna, duk abin da ba ita ba saboda lalura in ba ta yi ba, to duk abin da ka sa ta yi. Don haka kana iya sa aska, kana iya sa wani mai ko wata hoda ko wani abu wanda ake gudda gashi da shi sai ka gussuwa. Na'am. Wa halqul anati, da aski gashin mara, shi ma yana daga cikin sunnoni waɗanda an ka hori kowane mutum musulmi ya kula da shi, aski gashin mara, ko shi saboda kauce mawari, musamman gashin mara. Ka san sauran gasussukanka duk suna kusa ga iska, ko suna kusa ga iska. Yau ka gashin baki da gashin hanci da gashin hamutta duk suna kusa ga iska bisa ga gashin mara, don shi sumki cikin sumki cikin sumki na. To shi in yana nan gashi kuma wurin da yake mammace yake, to kaga nan ake ɗan mahahin samun wari wurin. To don kauce mawari ga jikinka cikin mutane, ka cutar da mutane, to an ka umarce ka da ka aske shi, ka sa abu duk ka aske wannan gashi. Na'am. Wanta qasul ma'i, sannan da karamta ruwa wurin unhani da su wurin tsarki, wato unhani da ruwa wurin tsarki. Ka yi unhani da ruwa wurin tsarki, idan ka yi ga'idi ko idan ka yi bauli, to ka yi unhani da ruwa. Wannan yana daga cikin fiɗira, wai abu na wanda ko ba a ce mutum ya yi ba, ga fiɗira ta ɗan adam ya kamata waɗanga abubuwa ka kula da su ka yi su. Talitta ta ɗan adam, duk waɗanga abubuwa na fiɗira ne, ya kamata ka kula da su. Yanzu irin mutanen da ka bar irin gashin bakin nan zabban tsoro, ai kaga sai su zama kamar ba mutane ba, har kallon su aka. Mutanen da ba su cire aka yi fa sun yi kama da dabbobi. Mutanen da ba su cire, ba su aske gashin hamuttan, ba su hige gashin hamutta, ba su aske na mara, sai su yi tawari cikin mutane. Ko haka nan kuma a in mutum ya yi ga'idi ko ya yi bauli, in bai wanke ba, sai ya zama kamar yana nan ɗauke da wannan abu na ƙazamta tare da jiki ne. Shi yasa wani yana sifanta kahirai, yana muzanta su, ya ce masu wanka da ruwan kashinsu. Tunda mutum in ya taho kaza abin ga mutum ya yi kashi, makin ya wanke sai ya sa takarda ya goge. So sannan in ya taho cikin bahun wanka, in ya tara ruwa sai ya faɗa cikin bahun kuma. Sai ya faɗa cikin wannan bahun. Wanga irin abu jama'a. To don haka sai mu gode ma Allah akan ni'ima ta musulunci. Ga tarihi ma babu ƙazamin irin Turawa. Ga tarihin su ƙazaman mutane na, musulunci shi ya waye su. Akwai wata basarakanya wadda an kai cikin ƙasashen na Turai, an ce lokacin in mutum ya kuskure ya wanka har tara aka yi ko aka yi shi gidan yari in mutum ya kuskure ya wanka can ƙasashen Europe. Zuwan musulmi lokacin da an ka ci Andalus ɗin nan, to lokacin musulmi sun ka kai musu tsafta, an kai sun ka ga yadda musulmi ka gidajen wanka, a share tituna, a yi abubuwa. To duk ga musulmi sun ka koyi waɗannan abubuwa. Amma sai ga mu yanzu ma saboda abin mun zama kamar bil aksi, har ya zama su aka ganin adda tsaftar mu adda kazamta ga garuruwan mu da wuraren zaman mu da jikunkunan mu. Duk abubuwa ne na musulmi sun ka sun kai unhani da su aikace, har sun ka zama kamar abubuwan da duk aka son a gani ga musulmi na wasu abubuwa sai ya zangare su kaka gani ba ga musulmi ba, saboda sakacinmu.
Allah shi ba mu ikon gyarawa. Yani shi na nuha al-istinja'a bil ma'i, tsarki da ruwa, shine al-intiqasu bil ma'i. Al-intiqasu bil ma'i ay al-istinja'u bil ma'i, yin tsarki da ruwa. Amma kuma karamta ruwa lokacin da duk zaka yi umhani da su wurin tsarki. Abinda aka nuhi dai, wato ka yi umhani da ruwa daidai gwargwadon abin da kake buƙata da shi wurin ɗauke najasan nan, ko ku wurin wankan hadasin nan, ko ku wurin arwallan nan. Ƙala Zakariya, mallan Zakariya ya ce, Zakariya ibn Abi Za'idata. Ƙala Mus'abu, mallan Mus'abu ya ce, wa nasitul asharata. Shi Mus'abu, shi mallan Zakariya da ya karanta wannan hadisi ya ce mallami ne Mus'abu ibn Shaybata ya ce wa nasitul asharata, amma hana mance da ta goma, don nan ‘yan mun bi lissahi za mu ga guda tara ne, sannan ya ce goma ne, ya ce to na mance da ta goma ɗin, ban iya tuna ta. Ya ce illa an ta kunal magmagata, sai dai mai yiwuwa na ta zama kurkurar baki, kamar yadda ya zo cikin wani hadisi, mai yiwuwa na ya zama kurkurar baki ne. Ehe, mai yiwuwa ne ya zan na mance, ba zan iya tuna komi ba, ba zan iya tuna komi ba sai kurkurar baki. A zan istisna'i na mufarragi, sai a kaddarta mai korewa, ya ce ba na iya tuna komi daga cikin abubuwan nan da nika tunanin cewa suna an na goma, su ɗaya nika iya tuna, kurkurar baki ɗaya nika iya tunawa cikinsu. Na'am, to wannan kuma shina son ka ce to mai yiwa ne dai ya zama kaciya. Saboda mi? Saboda hadisin da shi Imam Bukhari da Muslim sun karoyata cewa khamsun min al-fitrati, abubuwa guda biyar suna daga cikin sunnoni waɗanda an ka umarci kowane musulmi ya kula da su, sunnoni na annabawa. Yace alkhitanu, kaciya ya fara da shi, sannan da yin aski da aska, yin aski da aska in zaka aske gashin maraka, sannan wa qassu sharibi da al-istihdad shine yin aski da aska, sannan da qassu sharibi aske gashin baki, sai gashin baki, wa qalmul azafiri da kace akai hinne, sannan wa natful ibdi da hige gashin hamatta. To saboda wannan hadisi sun kace mai yiwa ne da ya kaciya ya zama kaciya, tunda shi mallam Mus'abu ya ce ya manci. To haddathana Musa ibn Isma'il wa Dawud ibn Shabib qala haddathana Hammad an Ali ibn Zaid an Salmah ibn Muhammad ibn Ammar ibn Yasir qala qala Musa an abihi wa qala Dawud an Ammar ibn Yasir anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna min al-fitrati al-madmadata wal istinshaq. حدثنا موسى بن إسماعيل، حدثنا موسى بن إسماعيل، موسى بن إسماعيل يا بام لاباري، وداود بن شبيب da Dawud ibn Shabib. Qala su biyu da Musa ibn Isma'il da Dawud ibn Shabib su biyu sun ce haddasana Hammadun, Hammadu ya ba mu labari, an Ali ibn Zaid daga Ali ibn Zaid, an Salama ibn Muhammad ibn Ammar ibn Yasir daga Salamatu dan Muhammadu dan Ammar ibn Yasir, wato jikan Ammar ibn Yasir kenan. To qala Musa, shi can Musa ibn Isma'il, kasan ya faɗa muna mallamai biyu ya amshi wannan hadisi gare su, da Musa ibn Isma'il da Salamatu ibn da Dawud da wannan Dawud ibn Shabib. Musa ibn Isma'il da Dawud ibn Shabib. To shi Musa ibn Shabib, Musa ibn Isma'il ya ce an abihi, Salamatu ya karbo daga ubane shine Muhammad ibn Ammar ibn Yasir. Wa qala Dawud, shi ko Dawud ibn Shabib shi ma mallami na guda, shi ko ya ce an Ammar ibn Yasir daga kaka ne Ammar ibn Yasir ya amso ba ga uba ne ba. To shi na yasa ya amso hadisan ta hanya biyu, ta hanyar Musa ibn Isma'il daga Muhammad ibn Ammar ibn Yasir, shi ko ta hanyar Dawud ibn Shabib, shi ko daga kaka ne ba uba ne ba, daga kaka ne Ammar ibn Yasir ya karbo. Anna Rasulullah ya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kala ya ce inna min al-fitrati al-madmadata wal istinshaqa. Innal madmadata, kusan dai cewa kurkure baki, wal istinshaqa da shaƙa ruwa, min al-fitrati suna daga sunna wadda Allah ya talaci mutane akan da suna daga sunnoni na annabawa.
Waɗanda ake son mutane su lizimta su kula da su. Wannan ya nuna mana kenan can da ya yi shakka shi Habibu kenan, can da ya ce yana zaton kurkurar bakin na, to wannan hadisin ya nuna kenan kurkurar bakin nan. To fa zakara nahwahu, ya ambaci irin wannan hadisi wanda mun ka gabatar suwa, amma walam yazkur i'fa al-lihiyati. Can cikin waɗancan guda 10 da ya gargado ga wannan hadisin, ya ambaci almadmadata, wadda ga waccan riwaya ta Habibu babu ta, kaga shi ya cika su 10. Amma kuma cikin jerin abubuwan da ya kawo bai ambaci ifa'ul lihiyati cike ba, cika gemanya, amma dai wal wazada, sai ya ƙara wal khitana, da kaciya. Kenan ya ƙara almadmadatu, ya kawo almadmadatu, ya kawo al khitanu, sun ka zama 11. Sai ya zan babu ifa'ul lihiyati, sun ka dawo 10 ɗin su wanda suke kenan. Sannan kuma ƙala ya ce wal intidaha bil ma'i, ya ce wal intidaha, da wankewa da ruwa, abinda muka ce mai yayyahi, a sa ruwa a wanke wuri kamar inda najasa ta taɓa ko wurin tsarki, shine annadhu. To yin wannan aikin da ruwa, wanke wuri da ruwa maki. Walam yazkur, bai ambaci intiqasal ma'i ba, bai ci al intiqasu bil ma'i ba, sai ce al intidaha maki ne, yani shi na nuna al istinja, a kama ruwa, duk dai ma'anar guda ce. Qala Abu Dawuda, sannan Abu Dawuda ya ce waruwiya na hauhu, an ruwaito irin wannan hadisi an Ibn Abbasin, daga Ibn Abbasin, wa qala, ya ce khamsun, abubuwa guda biyar suna daga cikin fidira, kullu hafin ra'as, dukkaninsu ga kan mutum suke, dukkaninsu ga kai suke. Ya ambaci shaƙarwa, ya ambaci kurkurar baki, ya ambaci saisaye a gashin baki, ya ambaci cika gemi. Wa zakara fiha alfarqa, amma ƙarin da yayi cikin guda biyar wanda sauran masu riwaya ba su kawo ba, ya ambaci alfarqa, rarrabe gashin kai. Kusa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da gashi wanda har ya sauko ne ga dokin waya ne sallallahu alaihi wasallama, har ya sabka gaba ne in ya sake shi. To sallallahu alaihi wasallama yana raba shi biyu, wani lokaci yana raba shi biyu, sai ya azo nan, sai ya azo nan sallallahu alaihi wasallama, kamar wadannan lokaci kuma yana dunkule shi ya nade shi sallallahu alaihi wasallama. To shi ya ƙarin da ya yi cikin guda biyar, ya ce abin nan a ɗabi'o'i na guda biyar na sunna na fiɗira, kuma dukkaninsu ga kai suke. Garwaya shi Abdullahi ibn Abbas da cika geme, sai gashin baki, kurkurar baki, shaƙa ruwa, da kuma ware gashin kai ya raba shi biyu, wannan gehe da wannan gehe. Na'am. Walam yadhkur ifa al-lihiyati, bi ambaci cika gemanya ba ciki ne. Eh? Bi ambaci ifa al-lihiyati, cika gemanya ba da sakota. Qala Abu Dawuda, Abu Dawuda ya ce wa ruwiya na hau hadisi Hammadin, an ruwaito irin kwatamkacin hadisin Hammadu wancan wanda ya gabata kenan ko, an Ɗalƙ ibn Habibin, daga Ɗalq ibn Habibin, wa Mujahidin, da Mujahidu, an ruwaito iri ne. Wa an Bakar ibn Abdullahi al-Muzni, da kuma a Bakaru dan Abdullahi dan Muzni, qauluhum, ya zan magana su tasu sahabbai, ba magana Annabi ta sallallahu alaihi wasallama ba. Yace qauluhum, magana su ta, ma'ana hadisin mawqufi na ga waɗannan hadis sahabban waɗanda an karwaito su gare su. Sannan walam yazkuru, su waɗannan sahabban waɗanda sun karwaito waɗanga hadisai ba su ambaci ifa allihiyata ba, wato cika gemanya da sakota, ba su ambaci haka nan ba. Wa fi hadisi Muhammad ibn Abdullahi ibn Abi Maryama an Abi Salamata an Abi Hurairata an Nabi sallallahu alaihi wasallama fihi wa ifa'ul lihiyati. Ga hadisin Muhammad ibn Abdullahi ibn Abi Maryama wanda ya karɓo daga Abu Salamata, daga Abu Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama marfu'i, to fihi, ciki ne akwai wa ifa'ul lihiyati, da kuma cika geman yadda sakota. Wa an Ibrahim an-Nakhai, kuma an karɓo daga Ibrahim an-Nakhai makin Abu Salamata nahuhu, kwatamkaci ne, kwatamkacin irin wannan hadisi.
Wa zakara ifa al-lihiyati, ya ambaci ifa'ul lihiyati ciki, wal khitana kuma ya ambaci kaciya. Wato dai duk an ruwaito, an ruwaito da yawa ta hanyoyi da yawa. Akwai inda mai waɗanda dai an ka cirewa kurkurar baki, cika gemanya, kaciya. To waɗannan ga wasu ruwayoyi nan ka gane su nan, in ka biyo ga wata ruwaya kuma sai ya zan ka ga babu su, sai dai ka ga wani abu nan wanda ba su ba. To ala ayata halin dai duk waɗannan hadisai idan an ka haɗa su yana nuna mana waɗannan dai dukkanin su sunnoni ne. Sannan dukkanin su sunnoni ne na annabawa waɗanda ake neman kowane musulmi ya kula da su saboda nuna cikar tsafta wadda ka nuni ga cikar imani na mutum. Da fata Allah subhanahu wataala ya ba mu ikin kiyayewa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. أمانا من الأهوال يا خير راحم، بذل سؤالي يا طبيبي وراحمي، أجرني من النيران يا خير راحم، وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شدا.
A siffa kitab usul wilayati, muna cikin ummahatu hisal istiqamati. Za mu tashi as-sadisatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Muna nan cikin littafin Usulul Wilayati na mujaddidan addini, Nuru Zamani wa Imamul Auliya'i, Ash-Sheikh Usman ibn Fodio, taghammadahu Allah bi rahmatihi wa radiya anhu. Muna bayani akan ummahatu khisalil istiqamati guda 15. As-sadisatu, khasla ta shidda. Shekaran can da muka ce muharabatul shaiɗani bit ta'awudh wa daf'i, da kuma tunkuɗe waswasin nan. Shi a cikin karatunmu na shekaran jiya, wa daf'i da tunkuɗe waswasin nan. Waton shi waswasi dama shaiɗan naka yi ma takhayili na abubuwa, yana sa maka wasu abubuwa cikin zuciya, yana ɗarsa maka su, in ma dai na saɓon Allah yana son ka yi, ko ko na wasu ƙudurci-ƙudurci waɗanda ba su da kyau, waɗanda ‘yan abin ka haɗe su na da baki a ji su, to ana iya hishe ka cikin musulunci har ma a tsaye maka haddi in baka tuba ba. Ko ko ya sa maka wasu wasi na ka tayi ka aikata kaza, ko ko kaza ba daidai na ba, ko kaza kayi kure, da dai sauran nau'uka na wasu wasi. To dama shedan haka yake koyo shi, abin da yake so ya yi ƙoƙari ya ɓata maka ibada, abin da yake ƙoƙari ya sa maka wasu wasi, ya sa maka shakka akan abin da hake na imani ko na aƙida ko abin da haka na ibada, ya lalace maka shi saboda ya raba ka da Ubangijinka. To abin da ake so kai ko gare ka, duk lokacin da shedan ya toye ne maka wasu wasi, to ka yi ƙoƙari ka tunkuɗe wasu wasin nan. Shi na mai Akhdari ka cewa wal muwaswisu yatrukul waswasata. Shi maganin waswasi kawai ka bari. In shedan ya ce kaza, ka ce ba haka nan na ba. In ya ce uku na, ka ce biyu na. Shi yasa an ka ce in mutum na shakka shin cikin wutiri yake ko ko cikin raka'a ta biyu ɗin shafi'i yake, sai ka ce cikin ta biyu ɗin shafi'i nake, sai ka turmuza hancin shedan. Mai yiwa na cike na kake, yana son ya jefa ka cikin wutiri ka ci gaba. Kaga ya ɓata maka shafi'i da wutiri. Kana cikin raka'a ta uku ya sama wasu wasi, shin raka'a ta biyu nake ko ta uku nake? Sai ka ce ta biyu nake. Kaga da ka ce ta biyu nake, ka ƙare da matsala ce. Amma in ka ce akan ta uku hake, haka ƙara sallan nan cikin kokonto hake, haka sallama. Sannan in ka sallama sallah kana kokonton ta cika ko bata cika ba, babu ta, ta ɓaci. To dama haka shedan kasu. Amma da ka kaci wasu wasan nan, to kayan magani ne. To shi a tunkuɗe shi, kai ƙoƙari ka tunkuɗe shi, ka ture shi. Daga cikin abubuwan da ka umarni ga wasu wasi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce subhanal malikil khallaqi, In yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. Yawaita nanata wannan addu'a yana daga cikin abin da ke taimakawa ga waswasi. Subhanal malikil khallaqi in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi azizin. Duk lokacin da waswasi ya taho ma, to sai ka karanta wannan addu'a. Al-Ghawsul Azam Ash-Shaykh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu ta'ala sirrahu ya ce duk mai wannan addu'a bayan kowace sallah so bakwai, to insha Allah Allah na kare shi daga waswasi na shedan. Shine a'udhu billahi as-sami'il alimi min ash-shaytanir rajimi in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadidin wa ma dhalika 'ala Allah bi azizin. Idan ka kiyaye ta bayan kowace sallah so bakwai, Ashewa Abdul Qadir Jilani qaddasallahu ta'ala sirrahu ya ce Allah na kare ka daga waswasin shedan. To asadisatu ta shidda, mujahadatun nafsi, yaƙi da rai, wa iljamuha, da ya mata lizami, bi taqwa, da tsoron Allah. Wato wannan rayuwar taka wadda kake gani, wadda kake ta fama da ita, wadda Allah subhanahu wata'ala ya ce innan nafsa la'ammaratun bisu'i. Haƙiƙa wannan nafsu tamu, wannan rayuwa wadda muke gani, Allah ya ce wallahi mai yawan horota da mummunan aiki. Ita nafsu koyo shi abin da take so, wato ka yi ƙoƙari ka aikata aiki wanda ba mai kyau ba, ta dai karkata ka ga son jin daɗi, can abubuwa masu daɗi, sha abubuwa masu daɗi, sa abubuwa masu kyawu, komi naka ya zama mai kyau, abin hawanka ya zama mai kyau, abin shigarka ya zama mai kyau, tuwahinka ya zama masu kyau, komi naka mai kyau, sannan abincinka mai kyau mai daɗi. Sannan kuma bayan haka nan in waɗannan sun tabbata, to sai kuma shawa ta rayuwa, sai kuma ta kama jero maka abubuwa na shawoyi, ta heka yi kaza, ta yi ta yi kaza, ka ta yi ka yi kaza, ka ta yi ka yi kaza. Sannan duk lokacin da ka taho za ka aikin ɗa'a, sai ta sa maka kasala, ta sa ma an gaje, ta turo ma kwana, ta turo ma wasu abubuwa daban. Kamar yanzu ga shedan nan an kargama mu daga hannu, in ba Allah ya kare mu ba ya zama mana shedan. Makin ka ɗauko Qur'ani kana karatu, sai ka ɗauko handset. Makin ka ɗauko salati, makin ka ɗauko tasbihi, makin ka ɗauko istighfari, makin ka ɗauko la ilaha illallah, makin ka ɗauko wani nau'i na ibada, ko ka ɗauko Qur'ani ka yi karatu, to sai ka ɗauko handset. To duk waɗannan abubuwa ne na nafsu. Sai ka ji baka iya mallaka kanka muddin ba handset ɗin nan ka ɗauko ka kaddiba ba, ka ja, ka ja, ka ja, ka shiga ka gani, to sannan hankalinka zai kwanci. To ita ma nafsu ta shiga ciki. To duk sai an kiyaye, an yaƙi da ita ta hanyar hana mata waɗannan abubuwa. Ba cewa an kai ba kada ka ci mai kyau, kada ka sha mai kyau, kada ka tuhaci mai kyau, kada ka tuhaci mai kyau, kada ka zamni mai kyau, kada ka hau mai kyau, kada ka ɗaura mai kyau. Ba shi aka nuhi ba. Ai wannan zinatullahi ce allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min rizqi. Allah subhanahu wata'ala ya ce qul hiya lil ladzina amanu. Wani sahabi ya ce ya rasulullahi, ai mu kowannen mu yana son abinci ne da abin sha ne da abin hawa ne da tuwayi ne su zama mai kyau. Annabi ya ce ba shi aka nuhi ba, ba wannan aka nuhi ba. Ai zinatullahi ce wadda Allah subhanahu wataala ya suwa ga mutane, ga abin da abba a so ka karkata ga waɗannan abubuwa su shagaltar sheka daga da Allah. Sannan waɗannan abubuwa in ka yi sake da su, su za su tura ka ga aiki na sabon Allah. To ko shi rayuwarka ta nuna maka dai ka tahi ka yi abu, to ka yi ƙoƙari ka hana mata, ka ce ba a yi, ka tahi ka yi kaza, ka ce ban yi. Sannan ko shi rayuwarka ta nuna ma wani abu wanda an mai daɗi ko mai shawa, kacce yi za ka yi, to fa ka zama dokin rayuwarka. Ko yaushe ta maishe ka doki bisa gare ka, taka hawa tana suka, shaɗan na gargaɗa ku. Ka saba mata da yau in ka ci mai daɗi, wata ranka ce banci. In ka sa mai kyau, wata ranka ce yau ban sawa. In kana hawan mai kyau, ko ya ce ka yau ban hawa keke ma zan hawa, ko ƙasa zan ta hayata. To sai ka saba ma rayuwarka da haka nan. Kana sa da kakkar shadda mai tsada, gizna ko ganila ko wata, yau ka ce ɗan marobiya zan sa, ko ka ce kai ma taggon dalƙe zan sawa, ba sai ka sa mai tsada ba. To yana daga cikin abubuwan da hakar ya nafsu, haka ji kana jin nauyi cikin mutane. To haka nan aka so ya zan ka ji nauyin ka sa dai abubuwa waɗanda wata ran ka saba ma rayuwarka da cin abinci mara daɗi, saboda ka saba mata da yin haka nan. Ka saba mata da azumi, ma'ana dai ka daddake ta, ya zan ka saba mata da yi mata lizzami. Duk lokacin da ta ja ka, kai ma ka ja ta.
Yana daga cikin waton yaƙi da rayuwa da kuma ya mata lizami da tsoron Allah. Duk lokacin da ta ce ka taye ka yi kaza, to maimakon wannan sai ka ƙi, sai ka taye ka aikata wani aiki na ɗa'a wanda an makin na saƙon nan da ta ce ka taye ka yi. Allah shi ba mu ikon wato yaƙi da rayukanmu. Asabi'atu ta bakwai, hasla ta bakwai, at-tawakkulu ala Allah fi amri rizqi, dogara ga Allah ga al'amari na rayuwa, na abinci da abin sha da abin lalura da naka da na iyali, shi ake kira a rizqu. Abin da ka ci da abin da ka sha da kai da iyalinka da abin da ka yi sutura da abin da ka yi dukkanin larurorinka da na iyalinka, shi ake kira a rizqu. Sauran duk abin da ba shi ba, fudulul mali aka ce mishi, shi ake kira almalu, ba rizquna ba. Don in kana da miliyan 1000 ko biliyan 1000 kana da iyaka abin da zai unhwaninka, abin da ka ci da abin da ka sha, abin da ka yi sutura da kai da iyalinka, ko da gidan da ka shiga da abin hawanka, da abin da ka yi alkhairi da shi ga addininka, da abin da ka yi alkhairi da shi ga al'umma, da abin da ka yi alkhairi da shi ga 'yan uwanka, su ɗaya arzikinka. To duk abin da ya rage ba naka na ba. Wata rana wani bawan Allah ya kai ma wani ɗan aboki ne ziyara. To shikenan ya ji daɗi na ziyarar gada aboki ne ya kawo mai. To mutumin ga mutum na mai dukiya. To shikenan sai tashi ya ce ya taho su ɗan yawata da shi. Ya yawata da shi, ya kai shi kamfanoni nan, kaga kamfani na na kaza nan, shago na na nan, factory na nan, showroom na nan, mina na nan, kuma gida na na nan, ni adda wanga hotel, ni adda kaza, ni adda kaza, ni adda motoci kaza, ni adda kamfani kaza. Ya yawata da shi, sun kai ne suna yawo. Shikenan mutumin ga in lalle kaza, lalle kaza, har sun ka dawo sai ya ce a ya ce mallai an kai ni na ga kayan shu, ban ji kaya ba ko kami ba. Ya ce a to ni komi ban gani ba, ka ce min mutai in ga dukiyarka ko in ga kayanka ko in ga. Ya ce wallahi ni, ya ce kaka ba haka komi, ya ce wallahi ni komi bai gani. Ya ce kaka ba haka komi, ya ce wallahi komi ban gani ba. Ya ce don ban ga masallaci ba, ban ga makaranta ba, ban ga masaukin baƙi ba, ban ga gidan rayuwa, gidan marayu ba, ban ga bohol wanda ka gina mutane suna shan ruwa ba, ban ga kaza, ban ga kaza, ban ga kaza, waɗanga duk kayan magada na, babu naka ciki. Sai mutumin ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya ce lalle wallahi ban ahamo ba. An ce to da sannan sai ya ɗauka shi ku ya gano ashe duk abin ga da ya kai duk magada ɗaya na aka shirya mu. Eh? Nam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam na cewa mali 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 mali, alhali ko babu abin da aka dan adam na dukiya sai abin da ya ci ya sha ya sadaka ya taimaki al'umma da shi. To dogara ga Allah dai ga al'amarin abinci, ya zan ka dogara ga Allah akan shi ka baka shi ka hana ma. Babu wani wanda zai baka in ba Allah ba, babu wani wanda zai hana maka in ba Allah ba. Duk abin da kaga ya shigo to shi a haƙiƙanin abin da an rabonka, duk abin da ba ka samu ba to ba rabonka na ba, ka dogara ga Allah shi zai baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kuna dogara ga Allah haƙiƙanin dogara gare shi, la razaqakum kama yarzuqu ɗayar, da ya azurta ku, ya ci sheku, ya biya muku bukatocinku, ya ɗau lurorinku kamar yadda yake ɗauka yake ci da tsuntsaye. Suna wayewar gari himasan masu jin yunwa, babu komi cikin cikinsu, amma wata ruhu biɗanan su dawo cike da ciki, sun cika sun ci sun ƙoshi, gobe kuma su koma hita. To haka abin yake, in dai ka dogara ga Allah, Allah shi zai isa maka ga dukkanin al'amuranka. In ma dai babu yini wanda zai faɗuwa wannan Allah bai kawo maka arzikinka ba. In kuma ka hita neman ka dogara ga Allah, ba ga dubarar ka ba, ba ga iyayenka ba, ba ga ƙwarewar ka ba, ga ilmin ka ba, sai haka Allah ya isa maka, ya buɗa maka hanyoyi ka samu, ba dubarar ka ba iyawar ka ba. Allah shi ba mu ikon dogara a kai gare shi. Wasaminatu ta takwas, tafwidul amri ila Allah fil akhdari, miƙa al'amari zuwa ga Allah fil akhdari, ga al'amurra, kowane irin al'amari wanda ka samu kanka ciki ne, to ka miƙa al'amari zuwa ga Allah. Wato daga cikin abin wanda aka so, wato ka yi tafwidi, ka miƙa al'amari ga Allah. Kada ka nuna kana da wani wayo ko kana da wata dubara ko kana da wani zaɓi daga zaɓin Allah. Daga cikin abin da ake musun mutum ya so ya kasance bisa gare shi, duk lokacin da ya samu kai ne bisa ga hanya ta suluki, to ba wai abubuwa ɗaya zai ci gaba da yi wa da ya ga dama ba.
Akwai abubuwa waɗanda Allah ya ɗora ka a kansu, to sai ka yi zamanka a kansu. Kana bisa ga hanya ta suluki, kana ma'aikacin gwamnati, ko kana ɗan siyasa, ko kana ɗan kasuwa, ko kana basaraki, ko kana wata aiki ko wani sana'a dai wanda kake samun taro da kwabo kake neman abincinka. To sai ka to ka kama hanyar suluki gadan-gadan, ka ce kai, na ji ho bayan Allah nan su Ibrahim ibn Adham, su Fadl ibn Iyalin, an ba su kuɗi har yasuwa su kai. Don haka ni ma bari in taho duk waɗanga abubuwa in yi watsi da su in kama hanya. A'a, a sha baka cika ba. Abinda ake so haka nan da kake bisa ga abin nan da Allah ya ɗora ka, to ka zama tare da Allah haka nan. Ai karatunmu na shekaran jiya ko? Eh? Al'uzlatu minan nasi ma'an nasi. Ka ƙaurace ma mutane amma kana nan tare cikin mutane. To wannan shi ake so. To wannan shi suke ce ma waton al-ikhtiyaru. Ibn Ata'illah Sakandari cikin littafi Al-Hikam yake cewa iradatuka tajrida ma iqamatillahi iyyaka fil asbabi min ash-shahawati al-khafiyyati. Kai nuhin tajridi, abin da at-tajridi wanda azam na babu abin da yake in ba ibada ba, ya dogara ga Allah haƙiƙanin dogara, sannan Allah kullum bashi abin da ya ce kai da larurori ne, ka rasa wanda an kai bai sa bai hissuwa bai kulla bai walwalewa bai aikin taro bai na sisi bai aikin hari bai na baki bai noma bai cire haƙi bai kasuwanci bai aikin gwamnati, amma kuma Allah ya tsaye ga larurori ne. To wannan shi an mutajarridi, ka gane. To shi kuma mutasabbibi wanda aka san haka nan, kamar mu nan duk mutasabbibai muke, kowanne mu yan gari ya waye, to Allah 11 kana nan kan wallahi 11 ina kai dai bari sai ƙarfe 6, ba ta yi 11 ba ta yi misali, kai dai sai ƙarfe 6 kowa ya haita, mai wurin aiki, mai noma da mai kasuwanci. To duk wanda a bisa ga mutasabbibi, to sai ya ce yana son ya koma mutajarridi, ya yadda waɗannan abubuwan gaba ɗaya ya komo mami, ya komo ma harka ta tajaridi. Ya ce to mina shahawatul khafiyyati, lalle akwai wata shawa boyayya cikin zuciyarka, abinda haka so ka saki aikin ka, ka saki sana'a ka, ka saki duk abinda haka yi, ka dawo ka kama zama kana ibada, kana nau'uka na ibada, ka koma sufi a dunkule duniya a kawo maka. Akar makallawa ga 10,000 ya muna addu'a, akar makallawa ga 100,000, akar makallawa ga 5,000, ga ₦1,000. Ash-shahawatul khafiyatu, akwai wata shawa boyayya cikin zuciyarka wanda haka sun ka cimma. Don inda Allah kaka nuni, to ka yadda da Allah, ka zama na Allah cikin abin nan da ka samu kanka wanda Allah ya aza ka. Kada ka wa Allah zaɓi. Wa iradatukal asbab ma iqamatillahi iyyaka fit tajridi in hidadu anil himmatil aliyati. Kai nuhin tajari asbabu tare da kana mutajarridi, to shi ko kana saman daraja ta sama sai ka faɗo ƙasa. Eh, kana mutajarridinka sai ka dawo ɗaya da nan, ko da an ka hamo ina wani, sai an ka ce wallahi yana kasuwa. Ce kasuwa shin? Wanda an mutajarridi ya dogara ga Allah, Allah ya san mai ga dukkanin al'amura ne, kuma yanzu a ce ya koma kasuwa. To shi ko surmuyowa na daga himma maɗaukakiya. To wannan su abin da suka so, duk yanayin da ka samu kanka ciki ne, halin da ka samu kanka ciki, ka miƙa al'amarinka ga Allah kowane iri. Kada ka yadda ka yi zaɓi akan zaɓin Allah. Shi na al'imam Shazili ko ya ce la takhtar ala Allah shay'an, kada ka zaɓi komi akan zaɓin Allah. In Allah ya zaɓan maka tajaridi, to kar ka zaɓi wani abu wanda ba tajaridi ba. In Allah ya zaɓan maka tasabbubi, to kar ka zaɓi komi wanda ba tasabbubin nan ba. In mutajarridi Allah ya ka, to ka yi zaman ka mutajarridi. To sai in wani hali Allah ya sawo maka na ka canza da nan ka koma can, kana mutasabbibi, sai wani hali ya sabko wanda dole ka bar tasabbubin nan ka dawo, kila abin ya ƙare. Eh? Abin ya ƙare, babu wanda za ka yi. Eh? Babu wanda za ka yi, kaga sai ka dawo gida haka mata ba. Eh? Hali ya kama na kai haka nan, ko ku wani yanayi ya kama wanda ko ku an kai ritaya ta kama, babu da za ka yi kayan ritaya, lokaci ya yi, dole a dawo a komo masallaci, a koma makaranta, a kama cin fansho. To ya danganta. Ko a'a, Kana nan mutasabbibi, mutajarridi, sai hali ya kama wanda ba kai ka zaɓen ba kan baka ba. Ana nan, ana nan, ko da ka ahamo ka zama mutasabbibi baka sani ba. Ko da ka ahamo ka zama mutasabbibi cikin hikima ta Ubangiji, hali ya kama, to wannan duk sun ce babu komi. Amma kai ka zaɓen ma kanka, bari in taho in aje kai, wallahi zaman gabayi, bari aje sufancin ga in koma kasuwa ko aikin gwamnati, ko a aikin gabayi bari gaba ɗaya in yi watsi da shi in koma sufi in bar komi. To wannan du'a hana haka nan. Shi na ce la takhtar ala Allah shay'an wa ikhtar Allah takhtara. Ka zaɓi cewa ba za ka zaɓan ma kanka cewa ka bar wani abu wanda Allah ya ɗora ka a kai ne ba zuwa ga wani abu wanda ka zaɓan ma kanka. Wannan ikhtiyarin da kai shi ma ka bar shi. Waktar Allah takhtara, ka zaɓi cewa ba za ka zaɓan ma kanka abin da Allah bai zaɓan maka ba. Shi ma yana ganin kamar kaga kanka, kana ganin kanka. Yace kawai firra min al-muhtari, duk da wanga ikhtiyarin da kai na wancan ikhtiyarin wancan ikhtiyari, to shi ma ha gudu daga gare shi, don duk dai ana ganin ka ciki. Wa anna ila rabbikal muntaha. Yawwa, to haka aka son wato bayan Allah su kasance. Kada mutum kana cikin kowane irin yanayi ka zaɓi wani abu wanda ba zaɓin Allah ba. Wa firra min al-firari, to shi ma ko gudun wadda dai kana jin kanka ciki, kana gudun kamar kai ka gudu, to duk da firarin gudun da kai shi ma ka gudu da gare shi. Eh? Shi ma ka gudu da gare shi. Shi da mai dale kaka cewa walzam munahaka aw yuhawwilahu fala takhtar alaihi wa ra'ayahu faltahmadi. Ka lazimci munahaka, madurƙusarka, wai inda Allah ya aje ka, ko cikin tajaridi ko cikin tasabbubi, to ka zamna nan. Shi isharar da wannan baiti kai, in dai tajaridi ko tasabbubi, ka lazimci nan inda Allah ya aje ka. Aw yuhawwilahu, sai Allah ya juye she ka daga wannan wurin, ya ɗage ka daga tajaridi ka koma tasabbubi, ko ya ɗage ka daga tasabbubi ka koma tajaridi. Amma wala takhtar alaihi, kada ka kuskura kai ikhtiyari akan zaɓin Allah. Wa ra'ayahu faltahmad, ka gode ma zaɓin Ubangiji da ya yi maka. Abin nan da Allah ya zaɓan ma, ka gode ma Allah. In mutasabbibi, ka gode ma Allah. In mutajarridi, ka gode ma Allah. Shehu Usmanu ya yi risala mai bayani akan irin wannan, Riyadatu Salikin almutaahhilina wa ghayr almutaahhilina wa Riyadatul Mutajarridina nashin, haka dai ya mata suna Shehu Usmanu, tana nan. Ina ganin ba a buga ta ba, inda ba kila da ba an ka buga ta ba. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.